Labarina, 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 labarin duniya kenan. Wata rana a yaudarawa.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Bayan Fage na Labarina Series. A inda kuke turo mana saƙonƙunan wanda ya ƙunshi tambayoyi da kuma ra'ayoyin mu kuma muke ba ku amsa daidai da sanin. A yau muna tare da babban baƙo wanda ba ɓoyayye ba ne shi, sananne ne, sannan kuma shi ne daraktan shirin Labarina. Inda shi ne yau zai amsa muku tambayoyinku domin kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita za ta daɗi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko kuwa ita ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina miƙo saƙon gaisuwa ga dukkan ma'aikatan fim ɗin Labarina. Gaskiya kuna ƙoƙari, kuna burge mu, sannan kuma kuna faɗakantar da mu, kuna nishaɗantar da mu. Kamar yadda Nazifi Asnanic ya ce a bayan fage, cewar abin da Rukayya ta ya burge shi, ni ma wannan guri ya yi matuƙar burge ni, bana gajiya da kallonsa. Sai kuma wajen birthday ɗin Laila, lokacin da Sumayya ta gama waƙa, nan ma Rukayya ta yi wa Muhammad wani irin kallo. Gaskiya ta yi ƙoƙari ta ƙwato wa Sumayya 'yancinta. Muna fatan dai hutun nan ba zai yi tsaho ba. Daga Sunusi Sani Dala, mazaunin birnin Makka, Saudi Arabia.
To, Malam Sunusi, mun ji daɗi, mun gode kuma da irin wannan yabo da kai. Sannan tambayar ka da kake yi ta cewa da fatan shirin ba zai jima ba, mu ma muna fatan haka, kuma ba mu so ma shirin ya tafi hutu ba. To amma dole sai ta sa ba yadda za a yi aiki in bai kammala ba, dole ne a jira. In Allah ya so ya yarda ba da jimawa ba za mu sanar da lokacin da za a dawo da wannan shiri kamar yadda aka saba, insha Allah.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba inda ta zo mana kamar haka. Assalamu alaikum. Sunana Hayatu Zubairu Jika daga jihar Katsina. Ina yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah Ubangiji ya ƙara hazaƙa da taimakon ku akan wannan kyakkyawan shiri da kuke kawo mamu.
Amin.
Saboda nishaɗantar da mu, faɗakar da mu da kuma wa'azantar da mu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Tambaya uku ce kawai nake da ita. Ta ɗaya ita ce, tun shekarar 2016 aka fara ɗaukar shirin Labarina, wannan gaskiya ne? Tambayarsa ta biyu ita ce, miye ainihin haƙiƙanin gaskiya akan cece-kuce da masu kallo ke yi tare da hukumar malamai ta Kano wajen canja wa Mahmud suna, akan cewa ana aibanta sunan duba da cewa yana ɗaya daga cikin sunayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai tambayarsa ta uku inda yake cewa miye dalilin tafiya hutu akan Labarina bayan Malam Aminu Sera ya ce mu haɗu da ku a season na uku, kuma yaushe za a dawo? Kamar tambayar da aka yi kenan ta ɗazu.
To, muna godiya. Na ji ya ce mamu, ina ji an ce mamu. A hira wannan daga Katsina yake kenan.
Daga jihar Katsina.
To, mun gode sosai da yabo da kai. Tambayoyinka guda uku. Na farko ka ce 2016 aka fara shooting Labarina, wannan haka yake, gaskiya ne. Mun fara aikin Labarina tun daga shekarar 2016, wannan da gaske ne. Kuma tun da fim ne mai dogon zango mun gama shi a wurin 2018. Ba wai ana ta aikin bane, akan yi aje hutu aje hutu. So kuma dai Allah da ikonsa bayan ma an fara haska shin ma duk da haka an je location, saboda za ka ga wasu abubuwan da ya kamata ko ƙari ko rage. Wannan tambayar tasa haka take, mun fara shi tun 2016. Sannan na biyu kuma da ya ce ana ta cece kuce, a ba mu san babu wannan magana cece kuce. Magana dai mun ganta tana ta yawo mu ma a social media, a wasu sun yi rubutu. To Ban so dai ne magana ba, amma yanzu ta kama gaskiya, tunda na samu gaba ya kamata in magantu a kai. Na farko, mu ba mu da wani intention na mu yi ɓatancin suna. Sunan wani ma mahaluki a gama garin mutane, balle kuma sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu da wannan intention ɗin. Za ku yarda da ni idan kuka kalli akasarin fina-finai, kaso 90 cikin 100 za ga sunaye ne common sunaye. Mutumin kirki kan iya fito da suna, kowane irin suna, mutumin banza kan iya fito, saboda suna ne da yake a cikin society mu. So da mun ankara ma da hakan, wala Allah da mun canja gaskiya, ba mu hankaltu ba sai da abun ya ɗau hankalin jama'a.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma shi Ya yi nisa ba.
Kuma shiri ya yi nisa.
Sannan shi kuma wanda ya yi rubutun, kawai dai na ga na yi challenging ɗinsa ne, ba ya yi ne da niyyar gyara ba. In ya yi ne da niyyar gyara, ya san Arewa 24, ya san handles ɗinmu, ya san address ɗinmu, inda ya je ya ga sunayenmu a matsayin waɗanda suka shirya shiri, nan ya akwai adireshin mu. Inda zai yi ne, ita nasiha da muka sani a addinance shine a ka samu mutum personally ka yi masa nasiha, ba wai ka zo da shi ba.
Tsakaninka da
Eh, in dai dan Allah za ka yi. Amma ya rubuta ta ne, ya yi headline mara kyau cewa ɓatanci, ana ko yunkurin ɓatanci ga sunan fiyayyen halitta, wanda ba haka ba ne. Ka gani, wanda a lokacin da na gani na karanta, har Allah ya isa ne masa, na ce kuma in Allah ya yi, in ya yi ne don ya ci zarafinmu, Allah yana gani. To amma daga baya kuma fushi ne na gama bai dace ba, na rabu da shi.
Gaskiya.
So mu ba mu yi da niyyar wani ɓatanci sunan wani ma, ba ma yin niyyar ɓatanci a kansa, balle sunan wanda yake mafi daraja a cikin halittun Allah, mafi buwaya, mafi soyuwa a wurin Allah, wanda sansa shine rabauta kuma ƙinsa ɓata ne. So kusan wannan abin da zan ce a taƙaice kenan. Sannan kuma ina kira ga mai irin halin wanda ya wannan rubutu da ya ji tsoron Allah. Duk sanda zai yi, in nasiha zai yi, ya san inda zai yi saƙon nasihar ya isa, ba wai yayi ba ne saboda ya ce ai ta tura cikin WhatsApp, ai ta tura, kaga kamar ana so a tada husuma ne. To shi yasa ma kwata-kwata mu ba mu tanka shi ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma muna so in clearing, in gaya mutane mu ba mu da wani intention, kuma muna ta ƙoƙarin yanda muna ganin yanda za mu iya yi mu gyara yadda al'amarin zai tafi yadda ya kamata.
Masha Allah, masha Allah.
Wanda kuma ba su ji daɗi ba, ransu ya sosu, mu ma ranmu ya sosu. Muna neman afuwa ga al'ummar mu baki ɗaya da al'ummar musulmi. Sannan tambayarsa ta ƙarshe ita ce kamar na ba da amsarta. Dalilin da ya tsayar da shirin shine season 1 da 2 ya ƙare. Season 3 kuma yanzu ake aikinsa. To kaga ba a gama ba balle a kawo 'yan kallo, shine dalilin da yasa aka ce. Sannan mutane kuma suna ta tambayoyi akan, to duk wanda yake dai da tambaya akan yaushe za a dawo, gashi dai mun amsa, su ɗan jira mu, saboda ba za mu iya faɗar lokacin ba sai in mun tabbatar da an yi wani adadi mai yawa wanda za a iya fara haska shi. To shine dalilin da yasa ba mu iya sanarwa ba. Amma in Allah ya yarda muna sa rai ba za a wuce nan da 'yan satuttuka ba za mu sanar insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Sai tambayar mu ta gaba, wanda yake cewa assalamu alaikum.
Na'am.
Wai aka ce an daina nuna Labarina a tashar Arewa 24, za a canja tasha, me gaskiyar labarin dan Allah? Kuma sannan ci gaban shirin yaushe zai zo? Na gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya bar soyayya tsakaninmu da ku. Allah ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya kare ku daga sharrin mutum da aljan, alfarman Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Allahumma amin. To ba mu dai ba mu faɗi ba cewa an daina haska a tashar Arewa, kuma su ma Arewa ba su faɗa ba. To ba mu san ina mutane suka samu maganan ba. Ni dai na yi sanarwar cewa mutane suna ta tambaya shirin ya ƙare ya ƙare. Na sanar da su cewa bayan ƙarewar season 1 da 2, ma'ana zango na ɗaya da na biyu, so za mu ci muna ci gaba da ɗaukan zango na uku da na huɗu.
Na biyu.
So idan lokaci ya yi za mu sanar da lokacin da za a dawo da kuma inda za a ci gaba. So abin da yasa na ce da inda za a ci gaba maybe mutane suka mata wata fahimta ta daban shine Project ɗin nan ba na Arewa 24 ba ne, na kamfanin Saira Movies ne. Muka sayan musu da shi kashi na ɗaya da na biyu. So a iya nan contract ɗin mu yake. So akwai kashi na uku da na huɗu ba mu kai ga mun yi contract da su ba. So idan muka zo muka zauna da su bayan mun gama muka daidaita da su, a tashar su za a ci gaba da yi. Idan kuma Allah bai sa mun daidaita da su ba, za mu nemi inda za a yi. Shi ne dalilin da ya sa muka yi wannan sanarwar, tunda ba project ɗin ba na Arewa ba ne, namu ne, to sai in mun kai ga mun yi yarjejeniya da su. Amma na ɗaya da na biyu da yake mun daidaita da su, kaga a nan ake haska shi. To na uku da na huɗun ma za mu tallata musu, idan mun daidaita a nan za a ci gaba. To shi ne dalilin da ya sa, ba wai mun ce an daina haskawa ba ne ko kuma wani abu na daban. Kuma su ba wai sun ce ba za su siya ba ne, ba mu kai ma ga matsalar ciniki ba. So ya kamata mutane su fahimci yadda magana take. Na gode.
Masha Allah. Sai tambayar mu ta gaba.
Na'am.
Inda yake cewa barkanku da rana.
Na'am.
Allah ya sa ba zai daɗe ba dai za a dawo musu da wannan shiri. Sannan kuma ya faɗi sunan shi kamar haka. Ya ce sunan shi Halifa Beta gidan maza. Inda yake cewa wai ƙannen Mahmud da ya gani babansu ɗaya ko kuma? Kuma idan ana buƙatan wasu ƙannan ma, don Allah yana ɗaya daga ciki, shine next.
To, na farko dai gaskiya tambayar dai na san duk kusan tambaya sai an so yaushe za a dawo, yaushe za a dawo. Na farko ina son ƙara ba daidai haƙuri. Na yi ta tsoron wannan ranar lokacin ga abokanan aiki na nan, kamar shi editan fim ɗin, producer fim ɗin, kullum mun zauna muna preview, damuwar mu shine in fim ɗin nan ya ƙare 'yan kallo za su ji ba daɗi. To wallahi mu ma mun ji ba daɗin. So amma ba yadda za ka yi, abin da baka da shi ba yadda za ka yi ka bayar da shi.
Ƙwarai da gaske.
So a yi haƙuri, mu ma ba a san ranmu muka tafi hutu ba, kuma in Allah da muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga an dawo da wuri. Sannan ya tambayi cewa ƙannen Mahmud ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya dai ba ubansu ɗaya ba. Eh, uwarsu ɗaya ba ubansu ɗaya ba. Sannan ana da buƙata zai ga an yi sanarwa ta kafafen yaɗa labarai, inda rabansa sai ya zo, inda buƙatar kenan.
Masha Allah. Inda buƙatar ƙannan kenan.
Na, eh.
Sai ya shigo ko da ga masu son su ma shiga. In an yi sanarwa sai su ciccike sharuɗa kenan.
Eh, insha Allah.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba wanda yake cewa Assalamu alaikum Malam Aminu Saira. Sunana Awwal amma an fi sani na da Excellence. Don Allah Maryam Waziri nake so saboda ita ma nake kallon shirin Labarina. Don Allah a taimaka min, daga Gombe nake. A taimaka min don Allah. Don darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A inda yake turo nambarsa ya ce a ba Maryam Waziri ta kira shi, ko kuma shi a ba shi nambar Maryam Waziri ya kira ta domin shi yana matuƙar ƙaunarta.
To, mun gode da ka nuna ƙaunar. So amma gaskiya mu ba ma ba da number waya. Tana da social media account, Instagram su ko Twitter account, so za ka iya neman ta a nan ka gabatar da kanka, in ta yarda sai ku je ku ci gaba. Amma mu ba ma karɓar namba mu ba wani ko kuma mu ɗauki nambar wani mu bayar. Ba tsarin mu ba ne. Mu abin da ya sa muka ba da damar a yi magana ko a turo saƙo tsokaci akan abin da ya shafi fim.
Eh.
Wani gyara ko wani ra'ayinka ko wani tsokaci ko ta tambaya da ta shige maka duhu. Shi ne gaskiya da Allah muna kira ga duk wanda yake buƙatar a bashi nambar wani, so ba ma wannan, ko kuma ya turo nambarsa a ba wani. So wannan abin da zan iya cewa kenan akai.
Masha Allah. Sai tambayar mu ta gaba.
Na'am.
A inda yake cewa Assalamu alaikum. Da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin.
Na'am.
Muna ƙara addu'a akan wannan shirin naku. Allah ya ƙara nasara. Kuma muna jin daɗin wannan shiri naku sosai sosai.
Allahumma amin.
Sai dai kun je hutu amma ba mu san wane lokaci za ku dawo ba. Sunana Kabiru Nasiru Kore daga jihar Jigawa. Tambayar dai ita ce.
Wanda suka saba turowa.
Mun amsa wannan ne, ci gaba.
Eh. Sai kuma tambayar mu ta gaba, inda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, mun gode maka da ka tashe mu lafiya. Muna kuma ƙara gode maka. Inda yake cewa shi yana godiya da tim ɗin Labarina baki ɗaya, sannan kuma yana so a miƙa saƙon gaisuwansa ga Malam Aminu Saira, domin shi yana matuƙar burge shi tun kafin shirin Labarina, shi masoyin Malam Aminu Saira ne. Kuma a faɗa masa cewa ya ƙara hazaƙa, ya ƙara dagiya, domin insha Allahu in Allah ya yarda an riga an dace.
Masha Allah, ina godiya sosai.
Daga Sanusi Sani Dala kenan.
Okay.
Masha Allah.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma mun yi farin ciki sosai.
Sai magana ta gaba inda yake cewa assalam, ni dai role ɗin da Mahmud ke yi yana burge ni, kuma ina jinjina masa saboda ƙoƙarin da yake na laifin da yake a wajen 'yan kallo. Kana ina so in ƙara wayar ma mutane da kai akan abin da yake ba gaskiya ba ne, fim ne. Na gode, Allah ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya. Saƙo daga Anwar Ibrahim, ƙasar Katsina.
To wannan tsokaci ne kuma ni ma na ji daɗi. Kaga shi ɗan kallo ne, kuma kullum muna gaya wa 'yan kallonmu da su dinga kula da abin da aka ga mutum ya yi playing role a fim, in na kirki ne so ana buƙatar ka ɗauki abin kirki ne, in kuma na abin da ba na kirki ba ne to ka guje mishi. So muna so da Allah ya zama a iya fim ɗin, kar ya zama na ana yi gashi a cikin fim ne wani ya ji haushi ko ya fusata kuma ya zo ya sami personality ɗin mutum, ma'ana martabar mutum a zahiri, kuma yana suka ko yana wannan. Ya kamata da Allah mutane su fahimci hakan. Kaga wannan na ji daɗi gashi shi ya fahimta kuma yana kira ga 'yan uwa, 'yan uwansa 'yan kallo.
Kuma har yana kirari yana so ya wayar ma 'yan uwansa 'yan kallo.
To na ji daɗi sosai kuma ni ma ina goyon bayan maganganunsa sosai.
Masha Allah.
Muna kuma fatan mutane su dinga yin duba da kallo irin na nutsuwa da hankali kamar shi yanda wannan bawan Allah ya.
Eh, masha Allah.
Mun gode.
Sai tambaya ta gaba wacce ta fito daga bakin Kabiru daga Zamfara, inda yake cewa ya kamata mu yi ma masu kallo bayanin yaushe za ku dawo. Sannan kuma bai kamata ku yi amfani da sunan Mahmud ba, kasancewar sunan shi shine na biyu ga mafificin halitta. Bai dace an yi bikin Laila ba, ba a yi wasa da kuɗi ba a irin matsayin da aka bata.
Wasa da kuɗin a dokar ƙasa ma haramun ne. So tunda ba a dokar ƙasa haramun ne, ra'ayi ne a yi wasa da kuɗi. Ko shi ban sani ba ko dai bai san dokokin ƙasar ba ne ba. So akwai abubuwan da kake kaucewa don kar kai encouraging ɗin mutane a kansu. Amma ba wai an ƙi yin wasa da kuɗin ba ne ko da wani abu, a'a. A cikin rubutun script ɗin ma da akwai shi, to amma da aka tattauna sai aka ga ba daidai ba ne a dinga encouraging tunda gwamnati ta haramta kuma ba ta buƙata, to ya kamata a dinga kauce musu. Wannan shine dalilin da ya sa. Sannan kuma waccan tambayar tasa dai ita dai ana ta an ba da amsar ta tun ɗazu.
An ba da amsanta ƙwarai da gaske.
Eh, na'am.
Da kuma ɗayan tambayar duka guda biyu. Da wanda yake tambaya yaushe za a dawo, an faɗa, an maimaita, an ƙara maimaita.
Eh, gaskiya. Za a dawo. Na'am.
Da inda suke magana akan ɓatanci da aka yi kuma an yi bayani, an ƙara an yi bayani akai.
Eh, an yi.
Sai tambayar mu ta gaba inda ya fito daga bakin Hamis Ali.
Na'am.
Yake cewa masha Allah, Allah ya ƙara muku basira, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Ni babu wanda ya fi burge ni kamar ma a cewa da Abdullah Amdaz. Duk ya fi burge ni, amma Mahmud ma da Sumayya suna burge ni. Kaga wannan ra'ayinsa ne kenan ya faɗa.
Ra'ayinsa ya faɗa, eh, masha Allah.
Masha Allah. Sai kuma wani shi ma wai doctor, wai dan Allah a daure a ansa min wannan tambayar. An ɗauki zango na uku ne ko kuma za a fara ɗauka ne? Na gode, Allah ya taimake ku ya ƙara basira.
To ana kan aikin dai ba a gama ɗauka ba.
Sai wani Ali daga Libya. Gaskiya wannan shiri yana matuƙar burge ni sosai. Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Shi ma wannan addu'a ya yi. Sai kuma Usman Zubair, inda yake cewa masha Allah, muna godiya matuƙa ga Malam Aminu Saira. Allah ya ƙara buɗe na alkhairi, kuma ni masoyinsa ne na asali, ba tun wannan fim ɗin Labarina ba, tun fina-finansa da yawa da suka gabata.
To masha Allah, muna godiya da wannan ƙwarin gwiwa da suke ba mu, Allah ya bar zumunci. Sannan ni abin da nake na ji kina ta karanto text ɗin ne sai maza maza maza, to ina jin mata ba sa
Mata sun ɓuya ne, ƙila sun tsorata. Don gaskiya duk saƙunan da muke da su
Kusan duk maza ne, kuma ga su da yawa.
Kuma da yawa. Don gaskiya ban jin ma mun ci rabi ba.
A to ai dama sai dai a karanta iya wanda suka samu zuwa wani lokaci kuma.
Wanda suka Wa'anda suka ji ba mu karanta saƙunansu ba, inda buƙatar a amsa musu, sai su ƙara tura mana ta lambar da za mu ba su nan gaba, ta inda ake tura mana saƙuna.
Eh, maybe. Na wanda kuma yake da niyyar a tambaya, in ya ja amsa irinta da Allah ba sai ya turo irinta ba, sai ya turo wata ta daban.
Eh.
Na'am.
Shi kuma shi ma wannan dai namiji ne. Usmaniya, inda yake cewa gaskiya Labarina series babu kamar sa at all cikin series ɗin da ake yi. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga Malam Aminu Saira. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin.
To masha Allah, muna godiya.
Sai kuma wannan bawan Allah Faisal, inda yake cewa ni fa ina neman Labarina tun daga na ɗaya har zuwa inda aka tsaya yanzu, ina zai samu?
Yawwa, wato na ji daɗin wannan tambayar tasa ta Faisal ko?
Eh.
So Labarina dai tashar Arewa 24 su kaɗai suke da damar su haska kashi na ɗaya da na biyu daga nan har tsawon shekara 2. Su muka yi wannan yarjejeniyar da su. Sannan kuma akwai application ɗinsu wanda ake streaming online, Arewa 24 on demand. So duk wanda yake buƙatar ya samu ya kalli Labarina, wanda bai kalli daga na ɗaya ba har zuwa kashi na 26, ma'ana na season 1 da 2, Duk akwai su akan wannan application ɗin.
inda aka tsaya.
Gaskiya babu kuma wani wuri, duk wanda kaga sun sa wannan Labarina, to sun sa shi ne ba da yawunmu ba. Kuma idan muka gansu, za mu gabatar da su ga hukuma, kuma doka za ta yi aiki a kansu. So muna kira ga mutane da Allah masu ɗorawa a YouTube da wasu wuraren, ba daidai ba ne ba, bai dace kuma sai haka ba. Duk wanda yake da buƙatar ya kalla zai je ya rijista da Arewa on Demand, Arewa 24 on Demand application ne akwai a nan gaba ɗaya. Wanda kuma ya fi so ya kalla a TV, to na ga Arewa 24 ɗin sun dawo sun fara maimaita shi a dai ranakun da ake haska shi. So wannan abin da zan iya cewa Malam Faisal kenan.
Masha Allah, masha Allah, Malam Aminu Saira. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na amsa tambayoyi na bayan fage na Labarina series. Ga masu son su samu shirye-shiryenmu da wa'anda aka yi a baya da wa'anda za a yi a nan gaba, sai ku garzaya YouTube channels ɗinmu masu suna Media Suite TV, Saira Movies da kuma Asnanic Movie Tone. Mun gode.